Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. So kamar yadda masu bibiyan mu a channel ɗin nan suka sani, muna kawo muku abubuwa da yawa waɗanda suka shafi online business, kamar irin su forex trading da kuma cryptocurrency. Sannan muna kawo muku abubuwa na freelancer da kuma abubuwan da suka shafi affiliate marketing da dai sauran abubuwa da ake samun kuɗi da su online. So a yau ma insha Allahu mun zo muku da wani site wanda ake kira TimeBucks, wanda ake yin task a cikinsa, wato ɗaya daga cikin freelancer site, wanda idan aka ce freelancer, so ana nufin irin site ɗin da za ka yi aiki a biya ka. So wannan yana ɗaya daga cikinsu, wannan genuine ne. So sabida akwai irin site ɗin da za ku ga wani sai ka je kai ta wahala, amma daga baya ka kasa cire kuɗin da suka baka. So wannan irin su Gigs ne da irin su Rapid Workers, na san wasu daga cikin mu sun san su, wanda site ne wanda za a baka aiki, ka yi aiki, sannan a biya ka. Kuma idan aka biya ka, haka za ka cire kuɗinka lafiya lau ba tare da wani matsala ba ko wani ɓata lokaci. So idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonka da kai mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan a yi mana liking, liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ga sauran mutane su ma sabida su amfana. Mun gode. So da fari abin da nake so na fara nuna muku, bari na fara yin log out sai na nuna muku yadda ake rijista. So a hankali a hankali insha Allahu sai mu dinga yin bidiyo muna nuna muku yadda ake task da dai duk wani abu da ya kamata a cikin wannan site mai suna TimeBucks, wanda ba na so ku yi wasa da shi. Wannan site ɗin yana da kyau sosai matuƙa, kuma insha Allahu na san za ku ji daɗinsa. So bari na fara taɓa wannan menu icon ɗin, sai na je can ƙasa, sai na log out. In na log out, sai na sake shiga na login, sai ku ga yadda ake rijista. So tunda na yi log out, bari na yi pasting na link, a misali link ɗin da zan ajiye muku na referral a cikin description ko kuma a ƙasan wannan bidiyo. Yawwa, ga shi ya kawo ni wajen sign up kamar yadda nake so na nuna muku. So da fari idan ka shiga cikin link ɗin nan, za ka zo ka yi rijista. So zai kawo ka nan gurin. So in ya kawo ka nan, ga shi nan inda aka rubuta sign up da kuma login. So idan baka da account, shine wajen sign up ɗin. So kawai sai ka zo nan gurin, ka taɓa ta nan gurin, ko kuma ka taɓa ta can sama inda aka rubuta sign up ɗin nan. So bari na taɓa wannan na saman. So gashi kana taɓa wajen sign up ɗin, zaka ga ya nuna maka inda zaka sa email ɗinka da inda zaka sa password ɗinka, sai kuma ka maimaita password ɗinka. Kawai sai ka taɓa "I am not robot". Bayan ka taɓa, kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta sign up now. Kana taɓa sign up now ɗin nan, insha Allahu zai maka register successful. Za su tura ma wato OTP cikin mail ɗinka, za ka je ka ɗauko OTP ɗin, sai ka zo ka ƙarasa register. So tunda ni ina da register, bar kawai na ƙara taɓa nan gurin wajen login, sai na shiga. So zan sa email ɗina a nan, zan sa password ɗina, sai na ƙara sa "I am not robot" ɗin nan, kawai sai na yi login. So gashi nan na sa email ɗina, na sa password ɗina. So na taɓa nan gurin, wanda kai ma idan ka zo za ka yi register za su kawo ka nan gurin. So gashi nan zan zaɓi cars. So gashi nan mota guda biyu ce kawai. Okay, ga wata a nan gurin. So gashi nan na taɓa verify. Yawwa, gashi nan ya buɗe min wato profile ɗina kamar yadda kuke gani. So idan ya buɗe ma, idan ka yo ƙasa, za ku ga akwai recent task completion in your region, wato task ɗin da aka gama a area ta, wanda za ku ga gashi nan, za ku ga da logon ƙasa, wanda za ku ga wannan task ɗin gashi nan, wannan na saman nan, wanda ya yi shi ya samu 0.042. Wannan ma an gama shi, wanda ya yi shi ya samu 0.049. So duka haka haka task ɗin suke. So haka za ka shigo ka rinƙa yin task har kana yi, kana yi, kana yi, kana tara kuɗinka. So ga wajen menu, wanda duk wani abu da muke so mu gani yana nan ciki, wanda in ka shigo menu za ka ga ga dashboard, ga wajen earnings, ga wajen referral earnings ɗinka, ga wajen earn in kana so ka fara earning, sannan ga wajen advertise, sannan ga ladder, ga payment, ga support, wanda idan kana da matsala ko ka yi task ba a biya ka ba ko wani abu. Nan kuma chat room ne inda za ka shiga kai chatting da sauran members. Ga wajen park, sai wajen my completion, duk wani task da ka gama za ka gan shi a nan. My bonus, in kana da wani bonus za ka gan shi a nan. Sai nan my referral completion, wato referral ɗinka, task ɗin da suka gama duk za ka gan shi a nan.
Sai kuma wajen mai referral earning, in ka fara earning na referral za ka gani a nan. Sai kuma nan wajen settings wanda za ka shiga. Bari mu shiga wajen settings ɗin nan shi. So a wajen settings ne za ka zo ka saita. So normally kafin ka fara yin task so da survey, za ka zo ka shiga nan ka fara saita profile ɗinka. Nan ma ka shiga ka gyara password ɗinka in kana so ka canza shi. Email ɗinka shi ma ka tabbatar. Ga wajen notification. Sannan ka shigo nan ka yi adding ɗin method payment ɗinka, wato idan kuɗinka ya kai $5, automatically za su tura ma shi. So a nan za ka zo ka zaɓi method ɗin payment ɗinka, suna nan da yawa, sai ka zaɓi wanda kake so. Nan kuma za ka shiga kai setting ɗin username ɗinka. Nan ma za ka iya shiga ka sa picture ɗinka. Sai kuma nan za ka shiga kai verifying ɗin ID ɗinka, wanda abubuwa ne masu muhimmanci wanda yana da kyau mutum ya fara shiga ya yi su kafin ya je ya fara task. Bari mu shiga nan ɗin, sai mu shiga wajen earn. So a wajen earn ɗin ne za ku ga abubuwan da ake fara earning da su, wato akwai survey, za ka iya shiga ka je ka amsa questions na survey. So kowane survey in ka shiga za ka ga in ka amsa nawa za a biya ka. Nan kuma content ne, shi ma za ka shiga ka ga content na abubuwa. Nan kuma task ne, za ka shigo ka ga task, ka zaɓi wanda kake so. Nan kuma wajen refer, in kana so ka samu wato income ɗinka ta ɓangaren referrals, ka inviting na mutane, so shi ma a nan za ka zo. Sai kuma nan overalls. So waɗannan dai su ne abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata mu fara nuna muku a cikin wannan site mai suna Timebox. Yana da kyau matuƙa, musamman ga waɗanda suke son freelancer, wato suke son su ringa yin aiki online ana biyan su. So wannan site ɗin insha Allah za ku ji daɗin sa, kamar yadda nake gaya muku, za ku ji daɗin sa sosai. So waɗanda suke da buƙata na irin waɗannan site ɗin, so wannan yana ɗaya daga cikin su wanda in kuka zo kuka yi rijista, insha Allah kullum in kana zaune da wayanka za ka rinka ɗaukan wayanka ba tare da ka ɓata lokacinka a chatting da kallo da sauran abubuwa ba. So yana da kyau a ce kana da wayar Android kuma ta rinka kawo maka income kamar yadda kake sa data da sauran abubuwa. So ya kamata a ce ita ma wayar tana yi maka contributing a rayuwarka na samun wani abu da za ka ringa amfana da ita. So insha Allah a hankali a hankali akwai abubuwan da za mu rinka tattaɓawa a cikin wannan site ɗin, muna nuna muku yadda ake yin su, musamman task. So a bidiyo na gaba abin da za mu fara kenan, zan nuna muku yadda ake yin task har mutum ya fara tara kuɗinsa a cikin wannan site ɗin insha Allahu. Har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ɗin wannan bidiyon ga sauran mutane. Sannan idan mutum yana da tambaya ko ƙorafi ko wani abu, so insha Allahu da ya taɓa mu za mu yi masa reply. Mun gode.